إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marice na Asabar, 4 ga watan Safar, wata na biyu, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Julai, watan bakwai, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Nailul Awtar min asrari Muntakal Akhbar ko fi sharhi Muntakal Akhbar na al'allama al-mujaddid al-mujtahid Muhammad bin Ali al-Shawkani as-San'ani, wanda sharhi ne na littafin Muntakal Akhbar na Abul Barakat Abdulsalam Ibn Taymiyyah, kaka ga Sheikh al-Islam Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kamar yadda kuka sani, muna babubuka waɗanda ke magana akan abin da ya shafi aswaki da sunnoni na halittar da Allah ya wa ɗan adam, abin da ya shafi gemu, abin da ya shafi gashin hamuta, abin da ya shafi gashin kai da sauran irin su yanke kumba da sauransu. Sai malam fara da aswaki. A babi na farko mun ji hadisin Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda take maganar aswaki kamar da annabi ya faɗa, yana tsarkake baki kuma yana yardar da Ubangiji. Mun ji darussan da suke ƙarƙashin wannan babi, wannan hadisin. Har wa yau muka ji hadisin Zaid ibn Khalid, wanda annabi yake cewa ba don kada in tsananta ma al'umma ta da na umarce su da yin aswaki a kowace arwalla, ga wata ruwaya a kowace sallah, ga wata ruwaya a kowace arwalla wajen yin sallah. Har wa yau mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda shi ma akan wannan ma'ana, wanda ƙari ne da ruwayoyi daban-daban da lafuzza daban-daban akan wancan hadisi na Zaid ibn Khalid. A nan kuma mun ji hadisin Al-Miqdam bin Shuraih daga mahaifin shi, wanda yake tambayar Sayyidatina Aisha radiyallahu anha cewa idan annabi ya shiga gida da me yake farawa? Ta gaya mashi cewa ai aswaki yake farawa da shi. Wannan duka mun ji bayanai. Har wa yau mun ji wani hadisi na ƙarshen wannan babi ga ita Ummul Mu'minina Aisha, wanda take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya kwanta da dare ne ko da rana ya tashi daga bacci, to sai ya yi aswaki. Wannan duk da cewa mun ji lafazin da inganta shine in ya kwanta da dare ne, amma maganar na wala naharan wannan bai inganta ba. Almuhim dai mun ji darussan da suke ƙarƙashin wannan hadisan. Yau za mu tashi babi na biyu a ƙarƙashin wannan abwabi aswaki wa sunan fitra. Babi na biyu za mu ga abin da malam zai ambata a ƙarƙashin wannan babin na biyu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الثاني، باب تسوك المتوضئ بأصبعه عند المضمضة. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه دعا بكوز من ماء فغسل وجهه وكفيه ثلاثا وتمضمض ثلاثا، فأدخل بعض أصابعه في فيه واستنشق ثلاثا، وغسل ذراعيه ثلاثا، ومسح رأسه واحدة، وذكر باقي الحديث، وقال: هكذا كان وضوء النبي، نبي الله صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد. Wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi na biyu wanda mala ya kira ya samu unwani da cewa babin a yin asuwakin mai arwalla, asuwakin mai arwalla yayi da me? Da yatsan shi, ɗan yatsan shi wajen kurkurar baki. Ba mun ji hadisin Zaid ibn Khalid da Abu Huraira ba, bi ikhtilafin riwayat, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan kar in tsananta ma al'umma ta ba, da na umurce su da yin aswaki a kowace arwalla ko a kowace sallah. To yanzu idan ka zo ga kowace da ka zo za ka yi arwalla, ka kawo wajen kurkurar baki almadmada. Ashe nan malam ya ambata mana mutum na iya amfani da ɗan yatsan shi, yana iya amfani da ɗan yatsan shi. Kafin mu je ga hadisi, wanda ya nuna muna ashe idan ma ka yi da ɗan yatsan ya isa, ba sai ka amfani da ko wani brush ba, ko wani abin nan icce, ko wani abin da ya kama da wannan. To sai a Imam Shaukani ya kawo hadisi na farko a wannan babi, ya ce daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, ganiyun an ta'rif, khalifa na Annabi na huɗu, surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya aure abin nan ya ga Annabi Fatima radiyallahu anha, uba ga Hassan wal Hussein, sayyida shababul janna. Yake cewa annahu da'a bi kuz, Sayyidina Ali ya ce a kawo mashi wani kof. An ka ce kuz, kamar kofi ne babba wanda ana iya shan ruwa da shi, kamar ɗan shantali ne amma na shan ruwa. Ana wannan kan abin nan kofuffuka na shan ruwa, jama'a, suna da suna daban-daban dangane da yadda ake amfani da su da kuma substance, madda ɗin da aka yi amfani da shi. Kun ga akwai ku, akwai ka'as, akwai finjan, akwai kus, akwai cup. Kub kenan. Dukkan su kalmomi ne da Laraba suke amfani da shi. Kamar dai da ka san wannan ko su ce cup, to wannan kus shine wanda ana iya shan ruwa da shi. Kun ga ba wani babba ba ne. Kafin mu je ko ina, za mu iya fahimtar ƙaranci na ƙillatin ma'i da sahabbai suke amfani da shi. Da aka kawo mashi min ma'in na ruwa, ba na nono ba, fagasala wajahu, sai ya wanke fuskar shi, wa kaffai, da tafunan shi. Tafi hannu shine ‘yan yatsun mutum da kuma cikin hannu nan kenan, wrist zuwa abin da nashi wayan hannu shine tafuna. So uku uku. Mun ga ruwaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kamar da za mu gani a gaba kuma, wanda Annabi ya yi wanki hannu ɗaya, abin da ya yi wanki sau ɗaya, sau biyu, sau uku. To kun ga a wannan ruwaya Sayyidina Ali sau uku, wata magma da ya kurkure bakin shi sau uku, fa adkhala ba'da asabi'i, sai ya sanya ɗaya daga ciki Abin nan yatsun shi shine ba'da, ba duka ba. Fi fihi, fi ta farko zarfiya ce, fi ta biyu ta abin nan cikin asma'ul khamsa, kun gane ko? Ehen, baki kenan. Fi a ciki, fi ta biyu baki, fi fihi a cikin bakin shi ya saka, kun gane? Sai ya goga kenan. Wastan shaƙa, ya shaƙa ruwa salasan uku. Wa gasala zira'i, ya wanke zira'in shi. Aka ce zira'i tun daga farkon hannu har zuwa nan, har zuwa guwayen hannu shine zira'i. Kada mutum ya ɗauka wai idan ya wanke hannun shi wanki na farko, kamar da muka ji aka ce an wanke hannu abin nan tafin hannu, in ya zo wajen wankewa, a'a, daga nan za ka ga wasu daga nan suke farawa. A'a, wannan wanke hannu daga akan tafin hannu sunna ne, amma wanke hannu daga tafin hannu har zuwa gwiwar hannu mene? Fardu ne, farilla ne. Don haka wannan bai isan ma wannan. Don haka zuwa zira'in shi guda biyu shine zira'i na dama da zira'i na hagu. Wa masaha ra'sahu wahida, sai ya abin nan ya shafa kanshi. Kun ga ashe kai shafa ake, wahida ai marratan wahida, sai aka kawo siffa, kun gane ko, ta wannan saboda al-asiyaq yadullu alayhi, siyaqi na wahida na siffat marra sunan wahida siffa ce, to sai aka kawo saboda akwai ma yalzimu ilaihi, abin da ke nuni zuwa gare shi shine wahida. To wa zakar baqil hadith, malam ce sai ya ambaci sauran hadisi. Nan malam a mahallin shahid din shi ya fita akan wannan hadisi, don haka bai buƙata sai ya kawo maka hadisin nan gaba ɗayan shi, wanda kuma a can wajen arwalla, idan muka kai wajen arwalla zai kawo mana hadisin. To don haka babu buƙata ya karara shi komin babi taƙaitawa. Don haka mahallin shahid ya fita. Me mahallin shahid nan? Tun da ya yi magana fa adkhala ba'd asabihi, dama shi ne yake son mu fahimta a nan. Don haka ba sai ya kawo sauran hadisi ba. Idan aka kai can wajen babin arwalla zai kawo shi, kuma abuwa ɗin da za su zo nan shine na arwalla. Ku duba tun sanda muka fara karatun nan har yanzu muna magana ne na tsarki fa. Shiri sharuɗa na arwalla, kafin ita ma ita arwalla ita ma sharaɗi na sallah, kun gane? To don haka tsarki ne ake ta gaya mana tun daga ruwan da ya kamata ka yi tsarki da wanda bai kamata ka yi tsarki da shi ba, da abin da ke tsarkakewa da abin da bai tsarkakewa. Yanzu ana saukowa kaɗan kaɗan har yanzu mun zo ga asuwaki kafin a faɗa arwalla. Da ya gama wannan sai abuwa ɗin alwudu. To nan ya ce bayan ya faɗi sauran hadisi ya gama alwalar shi gaba ɗaya, wa qala, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce hakaza kana wudu'u nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kuka gana muku haka, haka alwallar annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take haka. Saboda ya ga alwallar annabi ba ɗaya ba, ba biyu ba, fiye da shurin masaki. Kamar irin hadisin Sayyidina Usman radiyallahu anhu yake cewa na bayan yayi arwalla, shi ma an kawo shi abin arwalla, sai ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwatankwacin arwallata wannan. Aka ce wannan saboda tsantseni na sahabbai da Sayyidina Usman particularly, saboda kwaikwayon annabi 100% abu ne mai wahala, sai dai ka kwaikwaya abin da kake iya yi. Don shi ne yake na hawa kwatankwacin haka ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To gashi shi ma Sayyidina Ali ya faɗa a nan. To mun ji wannan hadisi ko? To wannan hadisi hadisi ne ingantacce, don haka aiki da shi ya wajaba ko kuma ya halatta. Kuma Imam Ahmad ne ya kawo shi a cikin Musnad nashi a wurare kusan wurare guda uku. Na farko a juz'i na 1 a lamba ta 113 da lamba ta 140.
Da lamba ta 154. To mun ji wannan hadisi, to sai mu je wajen sharhi shi. Malaj الحديث يأتي الكلام على أطرافه في الوضوء، وقد ساقه المصنف للاستدلال بقوله فأدخل بعض أصابعه في فيه على أنه يجزئ التسوق بالأصبع. Malai ce wannan hadisi magana akan shi za ta zo ya facce maka shi kwata-kwata, kai da wasu ɓangarori nashi da alfaz nashi da ya zo daban-daban. Idan ya je wajen babin alwala zai kawo maka shi. Shine yake magana ala atrafihi fil wudu. Yace dalilin da yasa Abul Barakat mai Muntakal Akhbar ya kawo wannan hadisi a nan, saboda ya kawo hujja da shi a mahallin shahid da ya ce fa adkhala ba'd asabi'ihi fihi, ya sanya wani ɗan yatsan shi a cikin bakin shi. Kun gane? Shine mahallin shahid kawai da yake son ya ɗauka cikin wannan a yanzu. To don haka ya ce yana nuni akan cewa yana halatta mutum ya yi arwalla, a yayi aswaki da ɗan yatsan shi, ba sai ya sa yaci ba, ba sai ya sa brush ba. Kun gane ko jama'a? Nan kalmar usbu tana da lugha tara. Ana cewa usbu, ana cewa isba, ana cewa asbu. Kun gane ko? Sai kuma wannan ba'un a canza ta da fataha, damma da damma ta hamza, don fataha da fataha hamza, haka dai har luga tara: usbu, usbe, usba, asbu, usbe. Mun gane ko? Har tara wannan juye-juye, kuma duka luga ce ta Larabci da ta inganta, duka ana faɗa. To wannan hadisi ba Imam Ahmad kawai ya rawaito shi ba. Yace wa qad rawa Ibnu Adi wa Daraqutni wal Baihaqi min hadisi Abdullah ibn al-Musanna an Nadr ibn Anas an Anas marfu'an بلفظ يجزئ من السواك الأصابع. قال الحافظ: وفي إسناده نظر. وقال الضياء: لا أرى بسنده بأسا. وقال البيهقي: المحفوظ عن ابن المثنى عن بعض أهل بيته عن أنس نحوه. ورواه أبو نعيم والطبراني وابن عدي من حديث عائشة، وفيه المثنى بن صباح. ورواه أبو نعيم أيضا من حديث كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف عن أبيه عن جده، وكثير ضعفوه. نعم. Idan muka ce akan abas, in kuma muka ɗauki wa kathirun akan khabarul mubtada, sai mu ce wa kathir. To almuhim, malaci wannan hadisi Ibn Adi ya ruwaito wannan a cikin littafin shi a cikin Alkamil, a tarjama ta Abdul Hakam na Al-Qasmini. Haka Imamu Daraqutni shi ma ya kawo wannan hadisi, ya jingina shi ga littafin Al-Hafiz Ibn Hajar, Talkhis al-Habir. Imam al-Baihaqi shi ma ya kawo shi a cikin Sunan al-Kubra daga hadisin Abdullahi ibn Musanna, ba wannan, kun ga ba wannan isnadi ba, daga Nadar bin Anas an Anas. Kun ga wannan wanda muka karanta hadisin ba daga Ali ne, Sayyidina Ali. Shi kuma wannan duka daga sahabin hadisi din shine Anas ibn Malik, marfu'an, ya rawaito shi marfu'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wancan ba mawqufi ne hadisin ba, saboda Sayyidina Ali yayi arwallat, ya ce ya ga Annabi yayi arwallat irin wannan. Mawquf ne amma lahu hukumun raf'i. Kun gane ko jama'a? To shi wannan ruwaya ta Anas ko kuma hadisin Anas marfu'i ne, cewa ya Annabi ya faɗa yujzi'u min as-siwaki al-asabi, yatsu sun ishe ka kai aswaki. Kun gane?
Ta Alhafiz Ibn Hajar ya ce ga isnadin wannan na marfu'in nan na Anas akwai abin dubawa, akwai ƙaiƙayi. Abdiya ya ambata fil Mukhtara, ya ce shi yana ganin babu komi ga wannan isnadi, ana ya karɓo wannan isnadi. Imam al-Baihaqi har wayo ya ambata a cikin Sunan al-Kubra, ya ce abin da yake hadisi mahfuz daga Ibn al-Musanna, daga wasu daga cikin mutanen gidan shi ko matar shi ko ɗan shi daga Anas, shine wannan hadisi. Haka Abu Nu'aym ya ruwaito amma ba a cikin Hilya ba, ba Hilyatul Awliya ta Abu Nu'aym ba, a cikin wani littafin nashi da yake kira Aswa, Kitabu Aswa. Kun gane? Imam Tabarani shi ma ya kawo, yayi jingina shi zuwa ga Talkhis al-Habir da Ibn Adi daga hadisin Aisha daga dai Musanna bin Sabah. Abu Nu'aym haihuwa yau a cikin dai littafi Kitabu Siwak nashi ya rawaito bayan waccan ruwaya, wancan isnadin, ya rawaito daga hadisin Kasir ibn Abdullah ibn Amr bin Auf, daga baban shi kenan Auf, daga kakan shi an jaddi. Suka ce wannan Kasir ɗin da ake magana, malaman hadisi don afuhu sun abin nan, sun da'afa shi. Don haka kai kan waɗannan ruwayoyin nan guda biyu duka a hadisin bai inganta ba, amma hadisin bab na Sayyidina Ali mun ji shi kan ingantacce ne, to ko shi ya ishe mu hujja. Kun gane ko jama'a ko? Ta mu tafi gaba. Qala al-hafiz: wa asahhu min dhalika ma rawahu Ahmad fi musnadihi min hadith Ali ibn Abi Talib, wa dhakara hadith al-bab. Wa rawa Abu Ubayd fi kitab at-Tahur an Uthman annahu kana idha tawadda'a yasuqu fahu bi'usbu'ihi. وروى الطبراني في الأوسط من حديث عائشة: قلت يا رسول الله، الرجل يذهب فوه أيستاك؟ قال: نعم. قلت: كيف يصنع؟ قال: يدخل أصبعه في فيه. رواه بإسناد فيه عيسى بن عبد الله الأنصاري، وقال: لا يروى إلا بهذا الإسناد. قال الحافظ: وإذا ضعفه ابن حبان، وذكر له ابن عدي هذا الحديث من مناكيره. Duka dai magana ce yake ta wasu hanyoyi da wannan hadisin ya zo. Kun gane? Dan shi ma'ana ta inganta hadisi ya zo min turuqin muta'addida yazilu shak, kuma yana ƙara ma hadisin armashi, ya zama kuma wani abu watakila da ba a faɗa ba a cikin wancan an faɗa a nan, abinda aka taƙaita nan an buɗe shi a can. Kun gane? Da wasu hikimomi daban-daban. To shine malam sake kawo wani, ya ce Alhafiz Ibn Hajar ya ambata cikin Talkhisul Habir, ya ce abin da fi inganci da wancan hadisi, wancan ruwayoyin da suka gabata, shine hadisin da Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi. Mun gane ko? Wurare daban-daban wancan da muka karanta. Kun gane ko? Daga hadisin Ali ibn Abi Talib, wato hadisin ba duk hadisan da suka zo a wannan babi, to babu mafi inganci irin wannan hadisin da aka buɗe wannan babi da shi. To sai kawo wasu hanyoyi, irin hanyar Usman, yake cewa idza tawadda'a yasuqu fahu bi usbu'ihi. Duka wannan ya ruwaito, da kuma hadisin Sayyidatina Aisha, nace ma aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne bakin shi ya canza. Kun gane ko? Ce zai yi aswaki. Kun gane? Annabi ya ce eh. Wani ana magana ga azumi. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce me zai ta ko mu tambaye sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me za ya zai aswakin? Annabi ya ce mutum ya shigar da dan yatsan shi cikin bakin shi. Kun gane? To duka wannan dai isnadi akwai maganganu akan shi, wanda akwai wani wanda ake ce ma Isa ibn Abdullahi Ansari. Malaman hadisi sun ce yana da manakir, wato wasu hadisai ne yake rawaitowa wanda ya saba ma siƙa, bai wasu inganta ba. To ya ce wanda yana cikin manakir nashi. To almuhim dai jama'a, Duka waɗannan ruwayoyin ko ba su inganta ba, hadisi ɗaya in ya inganta ya isa zama hujja. Don haka hadisin Sayyidina Ali wannan wanda aka ruwaito aka buɗe babin nan da shi ya inganta. Don haka a nan dai a taƙaice muna iya fahimtar ba sai ka yi amfani da ice ba, ɗan yatsan kama idan ka zo a walla ka goga nan ka goga nan, ya zama matsayin asuwaki gare ka yayi. Duk da cewa brush ɗin ko kuma asuwaki ɗin zai fi, to in ba a samu ba, ma la yudraku kulluhu la yutraku julla. Abinda bai yiwa a samu gaba ɗaya sai a yi part of abin nan. Half cake is better than none. To don haka sai a yi amfani da ɗan yatsa. Wannan shine a taƙaice wannan babin. To sai mu je babi na gaba. Albabu salisu, babu siwaki lis-sa'im. An Amir ibn Rabi'a qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا أحصي يتسوك وهو صائم. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وقال حديث حسن ضعيف. قال الحافظ: رواه أصحاب السنن وابن خزيمة وعلقه البخاري، وفيه عاصم بن عبيد الله وهو ضعيف. قال ابن خزيمة: وأنا أبرأ من عهدته، لكن حسن الحديث غيره. وقال الحافظ أيضا إسناده حسن. To sai hadith babi na uku a ƙarƙashin ba abwabu sunan al-fitra, a abwabu siwaki wa sunan al-fitra. Babi na uku mala ya ce babi wanda ke magana akan aswaki ga mai azumi. Ashe ya halatta mai azumi, ya halatta ko bai halatta ba, shine mala yake son ya gaya mana nan. Dan da jin yadda malam ya kawo ce babu siwaki lis-sa'im, kai ka san akwai wata magana, don ruwa ba su tsami banza. Duka ji malamai sun kawo wani abu, to sun san akwai wata magana kwance. Kuna iya tunanin hango maganar da take a kwance. Akwai waɗanda suke ganin ashe mai azumi bai kamata ya aswaki ba, saboda wannan abin nan ƙila na abin nan ɗan abin nan da ke fita, kun gane, na aswaki na ya shiga mashi makoshi. Na ɗaya. Na biyu, idan ya yi aswaki ya rage wannan abin nan na bakin shi, a abin nan khuluf, ba khaluf ba, khuluf, khulufu abin nan wani warin bakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi la khalufu abin nan fami sa'im, kun gane ko, atyabu inda Allah min rihil misk, ya hida daɗuwa wajen Allah fiye da ƙamshin almiski, the best turare. To in haka ne, me yasa mutum zai yi aswaki? To wasu to dan shi ne mala ya kawo wannan babi domin ya fannada wannan maganar, ya gaya maka yadda al'amarin yake. Idan muka kai insha Allah, ko da ba wannan karatun ma, za mu gani abin da malamai suka ce. To mana ya kawo hadisi na Amir ibn Rabi'a, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ba a iya kirgawa, wato ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, fiye da shurin abin nan masaki, wato ba a bai iya kirgawa, saboda sun rayu da annabi. Annabi yana Allah a gabansu suna gani, kuma ba azumi ɗaya ba, ba azumi biyu ba, kuma ga azumi na nafila da annabi yake yawaitawa. Yace yana aswaki alhali wa wannan wawul hali ce, wa huwa sa'imun, alhali yana mai azumi. To wannan hadisi dai Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad a wuri biyu, a lamba ta juz'i na 3, lamba ta 445, da juz'i na 3 ɗin, lamba ta 446. Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba ta 2364. Imam Tirmidhi shi ma ya kawo 725. Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasan ne, aƙalla min maktabatu sahih, amma dai ya inganta wajen shi. Sai dai bayan magana da bincike na malaman hadisi sun da'afa wannan hadisi. Dan shi ne malamai suke suna da yawa suna magana akan tashihi abin nan Imamu Tirmidhi. Ba kowane ma sahahu Tirmidhi ba huwa sahih. Kun gane ko? Akwai magana akai. To dan shi ne nan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake faɗa a cikin Talkhis al-Habir, yake cewa ashabu sunan sun ruwaito shi. Ya an ce ashabu sunan suwaye kenan? Abu Dawud, a Ibn Majah, at-Tirmidhi da An-Nasa'i. Kun gane? To amma haƙiƙani jama'a, ba duka su suka ruwaito shi ba. Duk da cewa abin nan Ibn Hajar al-Asqalani malami ne babba na hadisi. Kai tun lokacin da Ibn Hajar ya zo har yanzu maganar da muke, ba a taɓa samun wani malami wanda ya san ilimin hadisi ba irin Ibn Hajar al-Asqalani. Amma kada ku manta, fa li kulli alimin hafwa. Kun gane? Wa li kulli jawadi kabwa. Mutum yana kuskure, alkamalu lillahi wahada. Yanzu ya ce wannan hadisi duka ashabu sunan sun rawaito shi, amma dai abin da inganta shine Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisi da Abu Dawud. Kun gane ko jama'a ko? Amma ne ya ce ashabu sunan. Ehen, to wannan dai nuna ma alkamalu lillahi wahada. Ibn Khuzaima shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin wannan littafin shi da aka fi sani da Sahih Ibn Khuzaima. Sannan Imam Bukhari ya allaka shi, ya kawo shi mu'allakan. Kun san a babi na 27 mun yi ta faɗar me ake ce mata Alilul Bukhari. Muka ce Imam Bukhari wani lokaci yana kawo hadisi mu'allaq, wai za dai ya zama hadisin nan bai cika sharuɗan da ya kamata ya kawo shi cikin me ba, cikin littafin shi, amma kuma yana da alaƙa da wannan babin. Kai wani lokaci ma Imam Bukhari zai yi babi da wani da lafazin wani hadisi, amma shi kawo shi. Dalili kuwa bai cika wannan sharuɗan ba. Sai ka ga duba cikin babin gaba ɗaya, sai ka ga ina wannan hadisin, wasu hadisai ka gani sai ka ce a'a, ya wannan? To dole sai ka san yadda salon malamai suke na yadda suke saka abin nan abuwa ɗinsu, suke yin unwani na babin su. To don haka wani lokaci yana kawo shi saboda wannan bai cika wannan sharuɗa ba da ya saka kafin littafin ya shiga cikin sahihul, ya saka shi cikin littafin shi Sahihul Bukhari. Wani lokaci yana kawo shi mu'allakan saboda ya riga ya faɗi shi can complete ɗin shi. Don haka kada a yi ta abin nan min babin takaitawa, sai ya kawo shi mu'allaka. Kun gane ko jama'a? To wannan kenan. To Imam Bukhari ya kawo wannan mu'allaq. To kun ga tunda bai inganta ba, yana yiwa saboda rashin ingancin shi bai kai sharuɗan ya shiga cikin Sahih Bukhari ya kawo shi wannan ba. Ibn Khuzaimah ya ce ina baranta da abubuwan da ima shi wannan Asif bin Ubaidillah yake kawowa, saboda yana da rauni, irin hadisan da yake kawowa da wasu abubuwa. Ya ce sai dai duk da haka, Ibn Khuzaimah yake faɗi wannan hadisi, kun gane, a wani ya inga wani wanda ba Ibn Khuzaimah ba, abin da sun ya ce hasan ne. Kamar wa kenan? Kamar Imam Tirmidhi. Shi ma Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce hadisi ne hasan. Kun gane ko jama'a ko? To amma dai a je a dawo, wannan hadisi da ifi ne. Wannan shine amana ta ilimi. Wal hadithu yadullu ala istihbab as-siwak lis-sa'imi min ghairi taqyid biwaqtin duna waqt, wa huwa yaruddu ala ash-Shafi'i qawluhu bil karaha ba'da az-zawal lis-sa'imi, mustadillan bi hadith al-khuluf alladhi sayati. وقد نقل الترمذي أن الشافعي قال لا بأس بالسواك للصائم أول النهار وآخره، واختاره جماعة من أصحابه، منهم أبو شامة وابن عبد السلام والنووي والمزني.
Yace wannan hadisi yana nuni akan mustahabbancin yin aswaki ga mai azumi ba tare da takaita wani lokaci ba, a ce a'a, idan maraice ya yi kada mutum ya yi aswaki saboda wannan warin bakin. A'a, kowane lokaci. Saboda ai Amir ibn Rabi'a abin da ya faɗa cewa yi bai iya ƙirga lokacin da ya ga annabi yana aswaki. To in bai iya ƙirga shi kuma bai Amir ibn Rabi'a bai ce awwalan nahari ba, kun gane, ko ya faɗi wani specific time, to yadda ƙa'ida take ta shari'a ta magana, kun gane, al-mutlaqu yutraku ala itlaqihi hatta ya'ti dalilun mai taqayyidi. Yanzu Amir ibn Rabi'a cewa ya ga annabi yana aswaki, bai ce da rana ba ko da maraice. To sai mu bar shi yana azumin nan, yana aswakin nan a kowane lokaci. Tun da dai bai faɗi lokacin ba, sai mu ɗauke shi am general. Inda akwai buƙatar taƙaita da ya ce a lokaci guda. To tun da hadisi bai taƙaita ba, don me za ku taƙaita shi? Shine malam ke faɗa. Dun min gairi taqayyidin bi waqtin duna waqtin, ba tare da taƙaita shi wani lokaci ban da wani lokaci ba. Kun fahimci wannan? Yace duk da cewa wannan hadisi yana wa maganar Imamu Shafi'i raddi. Allahu akbar. Imamu Shafi'i, of course, shi da kanshi ya faɗe ce in hadisi ya saba ma magana ce hadisi ingantacce, ku yi jifa da shi. Shi an ruwaito cewa Imamu Shafi'i yana ganin makaruhi ne idan rana ta yi zawali, lokacin azahar kenan, mutum ya yi aswaki. Kana yin aswaki tun bayan lokacin sahur har kafin rana ta yi zawali, amma rana na zawali sai ka dakatar da aswaki saboda ka sa ka yi achieving ɗin wannan na maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa warin bakin mai azumi atyabu inda Allah min rihil misk. Kun gane istidlalin dai? Kun gane muradi? Don haka a nan Imam Shafi'i kamar ya kassasa wannan hadisi na Amir ibn Rabi'a da ni da illa. Ay yukhassasu al-amru bil illa. Cikin ƙa'idodi abin al'amu yukhassas bi illa ma'aluma. In aka san lalle ga illar da ta sa aka yi kaza, to in magana ta zo generally, to ana iya yin takhasisin ta da am. Yanzu kamar wannan hadisi na Amir ibn Rabi'a ba am ne ba, general ne. Annabi yana aswaki in yana azumi. To sai ga illa, wacce ce illa ta hadisin Abu Huraira? Warin bakin mai azumi ya fi ƙamshi wajen Allah. To wannan wace illa ce? Illa ta wannan warin. To sai aka hassase ta da wancan. Don haka idan mu ba mu lalle hadisin ya mun ji annabi yana aswaki, to me za a sa ya sa a yi aswaki kuma a samu wannan falala ɗin? Shine mu ce idan marice ya yi mutum kada shi ne, kada shi ya kaga ya samu ladar ya aswaki saboda ya yi aswaki a walin nahari, sannan bitali ya samu falala ta khulu abin khuluf sa'im. Kun gane jama'a? To mala ya ce nan Imamu Tirmidhi ya ruwaito, ya nakalta cewa Imamu Shafi'i ya ce babu laifi mutum ya yi aswaki farkon rana da ƙarshen rana. Kun ga ya saba wancan magana tashi da aka rawaito. Don haka kenan akwai ruwayoyi daga biyu daga Imamu Shafi'i ta karhancin aswaki a ba'd zawal, da kuma magana ta biyu ta babu laifi mutum ya yi aswaki awwalin nahari wa akhiri. To kuma ma da ce wannan ra'ayin na biyu, wannan ra'ayi jama'a na Imamu Shafi'i na cewa ya halatta a yi mutum ya yi aswaki farkon rana da ƙarshen rana, ya ce da yawa akwai da yawa daga cikin mabiya Shafi'iyya Waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayin, cikinsu akwai wani malami da ake ce ma Abu Shama, sunan shi Abu Muhammad Abdurrahman ibn Ismail bin Ibrahim, mun gane ko, Al-Maqdisi, an san shi da Abu Shama. Ya mutu shekara ta 665. To yana cikin manyan manyan Shafi'awa. Wa Ibn Abdussalam, da Ibn Abdussalam. A wannan shine Al-Izzu, Izzuddin, ana kiran shi Al-Izzu kuma, Izzu ibn Abdussalam, Sultanul Ulama, wanda Sheikh Usman ibn Fodio ya kawo cikin kitabu Usuluddin nashi. Ana mai laƙabi da Qadil Qudat, ana mai laƙabi da Sultanul Ulama. An ce malami ne ƙwarai wanda ya san maqasid shari'a, sannan kuma malami ne na fiqh ƙwarar gaske, na usulul fiqh. Sannan cikin abin da ya sa sunan shi ya fita ƙwarar gaske, ya shahara wajen wa masu mulki nasiha, bai barin ta kwana. Har gidan yari ya yi ba so da yawa so biyu ba, saboda bai barin ta kwana. Izzu bin Abdussalam, kun gane ko jama'a ko? Bai bari ta kwana. Cikin manyan-manyan ɗaliban shi akwai Ibn Daqiq al-Eid, ɗaya daga cikin zakakuran malamai waɗanda suka yi lokaci da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. To shi wannan Ibn bin Abdussalam yana cikin abin nan nashi, shine yake cewa qala Ibn Abdussalam, ba an ce suna cikin waɗanda suka tafi akan ra'ayin cewa da na Imam Shafi'i na biyu na cewa ana yin aswaki da farkon rana da ƙarshen rana. To shine nan yake cewa muna ci gaba ko? قال ابن عبد السلام في قواعد الكبرى: وقد فضل الشافعي تحمل الصائم مشقة رائحة الخلوف على إزالته بالسواك، مستدلا بأن ثوابه أطيب من ريح المسك، ولا يوافق الشافعي في ذلك، إذ لا يلزم من ذكر ثواب العمل أن يكون أفضل من غيره، لأنه لا يلزم من ذكر الفضيلة وصول الرجحان بالأفضلية. ألا ترى أن الوتر عند الشافعي في قوله الجليل أفضل من ركعتي الفجر، مع قوله عليه السلام: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها؟ وكم من عبادة قد أثنى الشارع عليها وذكر فضيلتها وغيرها أفضل منها. وهذا من باب تزاحم المصلحتين اللتين لا يمكن الجمع بينهما، فإن السواك نوع من التطهر المشروع لأجل الرب سبحانه، لأن مخاطبة العظماء مع طهارة الأفواه تعظيم لا شك فيه، ولأجله شرع السواك، وليس في خلوف تعظيم ولا إجلال، فكيف يقال إن فضيلة الخلوف تربو على تعظيم ذي الجلال بتطيب الأفواه؟ إلى أن قال: والذي ذكره الشافعي رحمه الله تخصيص اللئام بمجرد الاستدلال المذكور المعارض بما ذكرنا. نعم. Kun dai ji maganar Izzuddin bin Abdussalam, wanda Sheikh, kamar da muka ambata, Sheikh Usman ibn Fodiyo shi ma ya kawo yana istidlali da shi. Babban malami. Kun gane ko jama'a ko? Izzu bin Abdussalam kuma ba Shafi'i ne jama'a. Shi Izzu bin Abdussalam ya ce ya kawo qawaidul, shi fi Qawaidul Kubra, ana kira littafin shi Qawaidul Kubra, amma cikakken sunan shi abin nan a Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Akwai kuma ana kira ne fi Salihil Anam, fi Salih ko Masalihil Anam. Littafi ne akwai fiqh ƙwarar gaske, akwai usulul fiqh, amma babban abin da ya fi fita a cikin littafin shi shine abin nan maqasid shari'a. To shine ne yake cewa Imamu Shafi'i ya fifita ɗaukar Abin nan wahala ta warin mai azumi fiye da mutum ya yi aswaki ya gusar da wannan warin. Ya kawo hujja shi Imamu Shafi'i da cewa ladar shi abin nan ya fi ƙamshin shi ya fi ƙamshin almiski. Sai ce duk da haka ba za a wa Imamu Shafi'i muwafaqa kan wannan ba. Ba Shafi'i ne fa. Kun ga amana ta ilimi, kamar da Imamu Malik yake cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba rawdati sharifa. Wallahi kowa ana iya ɗaukan magana shi kuma ana iya aje ta. Annabi ɗaya mai wannan rauda ya nuna zuwa ga rauda annabi ce wallahi shi kaɗai ne magana ta la turaddu. Amma duk wanda magana shi ƙarar aka gani ta saba wa nassi, sai a barta a ɗauki nassin da yake dan lam nu'abbad bi aqwali rijal, na'rifu al-haqq bil rijal wa la na'rifu ar-rijal bil haqq. Mun gane ko? To don haka ya ce ba a wafaqa ma Imam Shafi'i akan wannan, saboda ba wai dan an ce wannan warin mai azumi, bakin mai azumi yana da falala ba, shi ke nuna cewa wannan falalat ita kuma in an ka ce ga falala ta, shi ke nuna cewa ta fi wani abu lada ko ta fi wani abu muhimmanci. Ba koyaushe falala take nuna in aka ce abu yana da falala yake nuna shi kuma ya fi wani ba. Shine wannan ke faɗa Izzu bin Abdussalam cewa abu kaza yana da lada bai nuna cewa falalar shi ta fi ta wani. Sai ya ba da misali, ya ce ba ka gani wajen Imamu Shafi'i, wutiri wajen Imamu Shafi'i ya fi falala fiye da raka'atul fajr, duk da cewa gashi annabi ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mun gane Imamu Shafi'i ya san wannan, amma duk da haka a wajen Imamu Shafi'i akan ra'ayin shi wutiri ya fi raka'atul fajr. To in muka ce duk abin da aka faɗi falalar shi ga wannan falalar ta zarta ta komi, kun gane? To ba haka fiqhun yake ba. Shine malam yake faɗa, ya ce da yawa za ka samu wata ibada a shari'ul Hakim, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci falalarta, amma wata ta tafi ta falala, wata ta tafi ta mi falala. Don haka wani lokaci ana faɗin falala abu saboda ƙila mutane sun yi sakaci da shi, sai a faɗi domin a zaburar da mutane, amma ba ana nufin ya fi kowane abin nan ba. Kun gane? Don haka nan da aka ce la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, ba shi ke nuna warin bakin mai azumi da annabi ya ce ya fi fiye da warin almiski, ba shi ke nuna shi kuma ya fi falala fiye da mutum ya yi azumi, ya yi aswaki ba. Kun gane ko jama'a? Wancan falalan nan ba ta kore cewa mutum ya yi aswaki. Bitali ai wannan ya nuna ai ba wai warin almaqsud bi ainihi ba, dan kasancewa idan wani abu ya same ka wajen misali biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, ko da abin nan ana kyamar shi, shi Allah yana son shi, ba don wani ana son shi bi ainihi ba. Kun gane ko jama'a ko? Ta ya ce ba ka ganin aswaki wani nau'i ne na tsarki wanda idan mutum ma yanzu zai je ya fuskanci manya-manyan mutane masu daraja, zai yi aswaki domin kada ya tafi yana magana bakin shi na wari. To ina ga Allah Maɗaukakin sarki, yanzu rabbil alamin ne za ka kake fuskanta, ai ya kamata ka fuskance shi bakinka na ƙamshi. Kun gane? Don haka ya za a ce falalar warin mai azumi ta fi haɗuwa da Allah da ƙamshin baki? Kaga bai kai haka ba. Na gaya muku Izz bin Abdussalam malami ne na sanin maqasid abin da idan aka yi shari'a, abin nan nassi na shari'a ya zo, za su yi istinbati su ga meye hikima, meye dalilin da yasa aka faɗi wannan. Ina cikin maqasid shari'a.
To don haka dai a taƙaice abin da yake son ya faɗa, waɗanda suka ce yin aswaki bayan zawali shamsi makaruhi ne ba su da hujja. Kun gane? قال الحافظ في التلخيص: استدلال أصحابنا بحديث خلوف فم الصائم على كراهة الاستياك بعد الزوال لمن يكون صائما فيه نظر. Ibn Hajar da kanshi shi ma kun san ba Shafi'i ne. Shafi'a suna da malamai zakakurai. Ku duba su Imamul Muzani, Ibn Hajar al-Asqalani, Imamul Nawawi, Tajuddin Subki, Ibn Daqiq al-Eid, dukkan su Shafi'awa ne. Yake cewa ashabuna, ƴan uwanmu Shafi'awa, sun kawo hujja da hadisin khulufi fami sa'im akan karhancin yin asuwaki bayan gushewar rana, bayan zawali, ga wanda ya kasance yana azumi. Ya ce wannan magana akwai abin duba gare ta, bata natsu gare shi ba. Kaga wannan rashin ta'assubanci, ko da mazhabarka idan ta saba ma nasi karar ka hito ka faɗa. Kun ga rashin ta'assubanci wanda shi ke nuna maka cewa su Allah suke nufi da manzon shi, addini suke wa hidima, shine amana ta ilimi, at-tajrid. Lakin fi riwayati lidda fi riwayati lid-Daraqutni an Abi Hurairah qala: laka as-siwaq ila al-asr, fa idha sallayta fa'alqihi, fa inni sami'tu Rasul Allah sallallahu alaihi wa sallam yaqul: la khulufi fami as-sa'imi. Al-hadith. قال: وقد أورده حديث عامر بن ربيعة، يعني حديث الباب. وقال: وفي الباب حديث علي: إذا صمتم فاستاقوا بالغداة ولا تستاقوا بالعشي، فإنه ليس من صائم تيبس شفتاه بالعشي إلا كانتا له نورا بين عينيه يوم القيامة. أخرجه البيهقي. قال الحافظ: وإسناده ضعيف. انتهى. Nan ga wasu ruwayoyi, ce duk da cewa akwai ruwaya daga Abu Huraira wanda ke cewa ka samu kai aswaki har zuwa sallar la'asar. Kun ga wannan ma ba zawali ba. In kai sallar la'asar to kai kifa da aswakin ne kana aswaki, saboda na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa lalle warin bakin mai azumi atyabu inda Allah, har zuwa ƙarshe, min rihil miski. To kuma akwai hadisin nan na babi na Amir ibn Rabi'a wanda yake cewa a annabi yana aswaki in yana azumi. Kuma akwai hadisin har wa Sayyidina Ali: in kuka yi azumi ku yi aswaki da safe, kada ku yi aswaki bil ashi dare. Haka akwai yake cewa saboda ba wani mai aswaki, ba wani mai azumi da leɓen shi zai bushe, kun gane, da marece, face ta zama haske gare shi tsakanin idon shi ranar alkiyama. Duka wannan hadisai da kake gani da muka abin nan, tun daga ruwaya Abu Huraira har ruwayar da aka kawo ta Ibn Rabi'a din da ruwayar Sayyidina Ali, dukkan su isnadin su da'if. Kun gane ko jama'a? Ta وقول أبي هريرة مع كونه لا يدل على المطلوب لا حجة فيه على أن فيه عمر بن قيس وهو متروك، وكذلك حديث علي مع ضعفه لم يصرح فيه بالرفع. Yace duk wannan hadisan dai ba su hana waccan magana ta yin aswaki a kowane lokaci ga mai azumi, saboda hadisin Abu Huraira a ba hujja ba ne, saboda akwai wani da ake cewa Umar ibn Qais, da'if ne, malamai ba su karɓar hadisin shi. Don haka yan hadisi bai inganta ba akan hujja da shi, balle har ya iya muqawama da wani hadisi. Haka nan hadisi Sayyidina Ali da aka kawo, duk da ce ga na farko akwai illa biyu, ga shi dai yana da rauni, ba a hujja da shi. Sannan Sayyidina Ali bai nuna marfu'i ba ne, ra'ayi ne na sahabi. Kun gane ko? Fal haqq, wai wannan magana Jama'a, wai wannan magana a Imam Ash-Shawkani ya ce fal haqqu annahu yustahabbu siwaki lis-sa'im awwalan nahari wa akhir. In nutshell, gaba ɗaya duk wannan karatun da muka yi, abin da yake son ka gano shine ya inganta ga mai azumi ya yi asuwaki da safe da rana da maraice har shan ruwa. Wannan hadisi da ce warin bakin mai azumi ya fi ƙamshi a wajen Allah, ya fi soyuwa a wajen Allah fiye da ƙamshin almiski, baya hana mutum ya yi asuwaki. Kun gane? Bitali wannan warin bakin ba daga ainihin haƙora ne ke zuwa ba, daga cikin ɗan hanzariya ne, saboda ta zama empty, ba komi gare ta cikinta. To wannan yana fitowa, ana ce mai bukhar, kamar tururi ne na ɗan hanzariya wanda yake fitowa. Ko da mutum ya asaki ana iya samun shi. Don haka kaga yin asuwaki bai hana shi gaba ɗaya, yana hana warin baki wanda yake a baki, amma dai mu sani cewa still akwai shi. Kuma bittali shin hal huwa maqsudin bi ainihi ko kuma me? Shi ne yake cewa nan wa huwa mazhabul jumhur al-a'imma. Wannan shine ra'ayi na mafi yawa daga cikin magabata. Nan da ya ce jumhurul a'imma, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Shafi'i a mazhabar shi, ko shi a mazhabar shi an ruwaito riwaya ta juna ya an nakalta cewa ya yi umarni da aswaki awwalin nahari wa akhiri. Kuma mun ji cikin masu bi a mazhabar shi irin su Abu Shama, irin su Muzani, irin su Izzuddin ibn Abdussalam, dukkan su suna akan wannan ra'ayin na biyu. Don haka kaga ra'ayi na yin rashin yin aswaki ga mai azumi don kada shi tafiyar da wannan warin baki magana ce mai rauni ko a mazhaban Shafi'iyya. Don haka jama'a, a taƙaice kamar da kuka ganin babu siwaki lissa'imi, babu wanda ke magana aswaki ga mai azumi a kowane lokaci, fi kulli waqtin duna taqyidin bi waqt, shi ne kawai kowane lokaci kana yin aswaki. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu dakata a nan. Idan Allah ya ja kwanan mu da iko, insha Allah sai mu ci gaba a hadisin Sayyidatina Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.